Kamar yadda Allah ya ce ki tashi ki sallar asuba, kina cikin magagin bacci, bacci bai ishe ki ba, amma ba yadda kika iya, haka zaki tashi. To haka biyayyan miji yake, ba bambanci. Wanda ya ce ki sallar asuban shi ya ce ki kaza, kai ma wanda ya ce kai sallar asuba shi ya ce ka kyautata mata. Mun fahimta? So in muka fahimci wannan, za mu gane a cikin rayuwar aure babu cewa na ji kunya, na yi winning, ni ne a duk babu wannan. In ka ji ana wannan lissafe-lissafen a rayuwar aure, ba inda auren zai je. Ai na ƙi ba shi haƙuri sai da ya zo ya rinsuna a gabana ya nuna ya yi min ba daidai ba. Ha ba language in ma'aurata masoya juna ba ke. Ba haka ake yi ba. So ya za a yi a magance irin wannan barakar? A ɗauki rayuwar auren a matsayin ibada. Idan miji ya ce kaza, kar ki ɗauka wai yanzu dan shi ne ko kaza, a'a, dan mahaliccinsa a matakin farko, sannan dan ki faranta masa. In kika yi wannan, sai a baki ladan biyayya, saboda kina yi ne dan wanda ya halicce ki ya halicce shi. To daga lokacin da ma'aurata suka fahimci wannan, sai albarkar aure ta fara bayyana a cikin rayuwarsu, min haythu la yashurun, ta inda ba sa tunani, ta inda ba sa tunani, sai albarkar aure ta fara bayyana. Idan ko aka yi sakaci da wannan gabar, za a yi tuya a manta da albasa. Duk tuyan da bai ji albasa ba kuma ba za a ji kanshi ba. Duk inda babu kanshi, kai ka san babu daɗi. Ko a girki a gama ka ji baka ji kanshi ba, ai kai ka san abincin ba a ɗaura murhu ba, ko ba haka ba? Za ki zama mace ta kirki, macen arziki, idan kika bi waɗannan hanyoyin. Hanya ta farko ita ce ki yadda da cewa, ko kuma ya za a yi ki bayyana ma mijinki tsarkin zuciyarki da kyan zuciyarki. Wannan maganar magana ce mai zurfin gaske, tafi tana da tasiri fiye da yadda muke tunani. Eh, ɗan adam Allah ya masa siffa mai kyau, namiji yana son mace, mace tana son namiji, amma ya za a yi ki manta da kyanki na zahiri, ki manta da wata baiwar da Allah ya miki? Mijinki bai isa ya hango abin da zuciyarki take ɗauke da shi ba. To ya za a yi ki sanya wani microscope da zai ya taimaki miji ya hango tsarkin zuciyarki? Duk lokacin da mace ta siffanta da wannan siffar, to wata hanya ce da za ta sargafo ƙwaƙwalwa da tunanin mijinta. Saboda ita zuciyar nan, ana yin lokacin da babu zuciya sai ran da babu rai. Ashe idan kika iya mallakar wannan maharar ko wannan skill ɗin, to ashe alaƙar da kyautatuwarta har abada kenan, kamar yadda zuciya har abada, har sai an bar duniya. Saboda haka dole ne in dai kina so ki mallaki zuciyar miji, ki masa tasiri a rayuwa, to bayyana tsarkin zuciyanki. Ya kasance kyan zuciyanki ya fi hangowa kafin kyan zahiri. Wallahi al'azim, dukkan mutum, dukkan siffarsa, dukkan mace, akwai wasu munanan ɗabi'un da in ta siffanta da shi, mutum zai kalli kyan amma ba zai ga kyan ba. Mun fahimta? Zai gani, zai ce gashi, amma zai ga baya gani kuma. To me amfanin shi? Kaga bai yi amfani. In zuciya babu munafunci, babu datti, babu kaza, to sai kaga komai wanda yake tare da kai shi ma ya zama mai kyau. Hakanan kuma za a riƙa hango ka da wani kyau na musamman da a wani yanayi mai ban sha'awa. Kila wata ta yi tambaya ta ce, to ta yaya zan bayyana kyan zuciyata? Kyan zuciya yana bayyana ne tunda bayan da za a yi miji ya hango zuciya, amma akwai wakilai da ambasadoji na zuciya. Su waye ambassadors?
Masu portfolio na aikin isar da saƙon zuci shine abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, babu ambasada na farko na zuciya kamar harshe. Harshe shine ambasadan farko da zuciya take aikowa ya wakilce ta zuwa biranen ƙasashen duniya, zukatan kowa. Harshe. Saboda haka ba yadda za a yi mijinki ya gane tsarkin zuciyanki idan harshenki yana ɗumama yanayi. Mun fahimta? Hanya ta biyu, ido. Ido ambasada ne na zuciya. Mai hikima yana cewa ainaka qad dallata aynayya minka ala ashiya'a laula huma ma kuntu adriya. Yake cewa da nazara maka ido sai na ga wani abu, wasu saƙonni daga idanka wanda ba din na yi ƙurin na karanto saƙon da idanka ke ɗauke da shi ba, ba zan kallo allon zuciyarka ba. Saboda haka ido ambasada ne na zuciya. Me nike nufi a nan? Ashe kallon da za ki riƙa ma mijinki zai iya isar masa da saƙon zuci. Mun fahimta? Shin kun zauna kun yi training da exercise na ido da yadda za ku riƙa kallon miji? A ce to ƙwarai da gaske. Bai kamata a ce yadda kike kallon kowa haka idan ki zai riƙa ƙuri yana kallon miji ba, haka ake yi ba. To wani saƙo idan zai samu? Wani saƙo zuciyar miji za ta samu? Idan yadda kike kallon Ɗanladi da Tanko da Muhammadu da Ayuba haka zaki hango mai gida misali. Kun san abin dariya da ban mamaki shine saƙonnin da idanu suke ɗauke da shi na zuci. Kun san an yi rubuce-rubuce a kansu, kawai darasi ne mai muhimmanci don ku gane cewa duniyar ilimi ce mai zaman kanta. Ƙwarai, saƙonnin zuci ta ɓangarori da yawa, ta ɓangaren nuna ƙauna da soyayya, ta ɓangaren gano mai laifi. Shi yasa masu tafiya training na ƙasashe akan investigation da mai ai ana musu karatuttuka na musamman akan idan mai laifi da yanda zai riƙa kaɗawa. Sai ka gane kuma me yasa Allah ya ce khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla a kiyama, yanda idan masu laifi za su riƙa wul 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 wul, saboda zukatan babu tsarki. Shi yasa sai ka gane kuma me yasa Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wata'ala ya san idanuwa masu yaudara da abin da zuciya ke ɗauke da shi. Akwai connection, ashe akwai connection da alaka tsakanin zuciya da ido kenan. Ambasada na uku ko jakada na uku na zuciya zuwa ga miji shine mene? Wa zai faɗa? Ko wa za ta faɗa? Shine na uku wala bud, ma'ana dole ya zama shine na uku, shine ɗabi'a, hali. Ba yadda za a yi a rasa ukun nan, ko mutum ya dinga ce maka aini wallahi mutumin kirki ne, aini bawan Allah ne, aini kaza, bayan ukun nan sun yi gabas kuma shi yayi yamma. Duk sanda kake so ka auna nauyin zuciyar mutum ta ɓangaren alaƙarka da shi psychologically, ta ɓangare hanya mai zurfi, to waɗannan abubuwa guda uku suna taimakawa: maganar da yake maka, kallon da yake.